صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمل، الماء والزهر مع مزار لحظ المقل. وأنت يا سيد لي
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في الحلقة 20 من سلسلة حلق دروس اللغة العربية لغير الناطقين بها. ولقد انتهينا من الحلقة 19، حيث دخلنا فيها في الدرس 12، ورأينا المحادثة التي جرت فيه بين فتاتين، بحيث أن الفتاة تسأل فتاة أخرى وهي تجيب عنها. ومن ذلك يريد المؤلف أن يشيرنا ويعلمنا على كيفية استعمال بعض ضمائر المتصلة. قد رأينا ذلك في قوله ما اسمك بإتيان بكي. كي ضمير متصل وهو اتصل بكلمة اسم، إن كان اسم هو اسم. ونفس الضمير اللي يتصل بالاسم هو الذي يتصل بالحرف كذلك. قد مثلنا بذلك في لام التي هي حرف من حروف الجر في قول المؤلف، حيث أورد لك ولي كلاهما ضميران متصلان، هذا للمتكلم المفرد وهذا للمخاطبة المفردة. ثم الآن نتابع بالتمارين الواردة في الدرس، وكما نشاهد على السبورة تمارين الدرس 12. فالتمرين الأول يدور حول توظيف الطالب على قراءة بعض الجمل، وهذا ليس من الأهمية، إنما فقط يرجى من الطالب أن يقرأ بعض الجمل ليتعود على القراءة فيه. وأما التمرين الثاني فقيل فيه اقرأ كل جملة من الجمل الآتية ثم اقرأها مرة أخرى بعد تغيير المنادى كما هو موضح في المثال. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, abinda nake cewa a gurguje, wannan mun shiga cikin zagayowa na 20 cikin darasinmu na durusul lugha arabiyya ligarin na na biha, a inda muka tsaya a zagayowa ta 19 muka tattauna, muka shiga cikin darasi na 12. Mun tattauna labari da hira da taɗi tsakanin 'yan mata guda biyu, ta yadda muka ga yadda ake amfani da ɗaiɗaikun wakilan suna wanda ake haɗa su da suna, kamar da muke gani a ismuki da kuma harafi laki da kuma li, cewa wayannan wakilan suna ɗin, wannan kaga ki na mukhataba ne, mace guda ɗaya wanda ake magana da ita, second person kenan. Hakanan za mu ga cewa gashi nan ya haɗu da abin nan lam. Lam ɗin kuma daga cikin huruful jar kenan. Su dai waɗanda suke cakuduwa da suna su ne suke cakuduwa da harafi. To sannan kuma a nan gurin za mu shiga cikin tamarin ɗin da ke cikin darasin. Tamrini na farko yana koyar da shi ɗalibi wajen abin nan koyo ta fuskar iya karatu. Tamrini na biyu kuma yana koya masa yadda zai canza wakilan suna ɗin daga ka yadda yake a matsayin na namiji, masmuka misali muzakkar, masmuka ya walad, ismi Muhammad, masmuki ya bint, ismi Amina mathalan. To kaga bambancewa tsakanin lamirin ɗa namiji da ka da kuma ki. Ina ga Hausa ma haka ne, yaya sunan ka, yaya sunan ki, da ka da ka da ki da muke amfani da shi wajen bambance. Haka ma a Larabci yadda yake. To sai mu koma ga shi, ce iqra kulla jumlatin min al-jumal al-atiya, karanta ɗaiɗaikun jumloli, abin nan jumloli da aka kawo, sentence da aka kawo su, maqra'aha ukhra, ka kuma karanta ta karo na biyu bayan canza wannan wanda ake yi wa magana din. Gayi ya kawo misali, ya ce kama huwa muwaddah fil misal, kamar da aka bayyana maka a cikin misali. Misali ce aina qalamuka ya abi, aina qalamuka ya abi. Al'abu muzakkar, lidhalika abbara bihi bi damir al muzakkar fa qala qalamuka ya abi bika. Bainama lamma hawwalahu, lokacin da ya mai da shi ga abin nan tambayar mahaifiya ce aina qalamuki ya ummi.
Aina qalamuki ya Ummi? Haka nan sai ka biyo ɗaya bayan ɗaya. Jumla ta farko aka ce a indaka qalamun ya Muhammad. Jumla da take gabanta sai aka ce ya Amina, ya dash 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 ya Amina. Tunda aka ce a indaka qalamun ya Muhammad, kenan idan aka zo tambayar Amina sai a ce a indaki qalamun ya Amina. To abin da ake so kurum bambancewa tsakanin ka da ki ɗin nan da aka kawo a can. Hakanan na biyu, aina baituka ya ustazi? Ina gidanka ya kai malam? Ana sa tambaye mace sai ce aina baituki ya ustazati, tunda mace ce sai zama aina baituki ya ustazati, ki ki sai kasance a haka. Haka in ka kalli yanayin jumlolin haka suke tafiya. Shi karan kansa mai sauraro idan yana kallo zai iya caccanzawa kamar yadda na canza jumla farko da jumla ta biyu. A hadha daftaru laka ya Ali? To ya Fatima sai a ce me kenan? A hadha daftaru laki ya Fatima. Min aina anta ya akhi? Sai zama min aina anti ya ukhti. Kuma wannan anta da anti wannan dama mun yi su a baya cewa damiri ne na munfasil, ba damiri ne na muttasil ba kamar yadda muka gani. Aina abuka ya Khalid? Aina abuki ya Khadija? Haka haka idan mai sauraro zai bi, zai bi, zai bi, zai bi, zai bi har ƙarshe zai ga cewa irin haka zai bi wajen amsa ɗaiɗaikun wayannan tambayoyi ɗin. To duba da yanayin lokaci kila ba zai mu shiga cikin tamrini na uku ba, amma dai a dunkule abin da ake so shi mai sauraro ya fahimta, mai karatu ya gane bambanci tsakanin ka ga muzakkar, ki ga mu'annas. A ila huna naqulu qad wasalna ila الشوط الأخير من الحلقة 20 من هذا الدرس، والحلقة 20 درنا وتكلمنا فيه فقط عن استعمال ضمير المتصل كما رأينا وشاهدنا، وإن شاء الله سنتابع في الحلقة القادمة بإذن الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الماء والزهر مع مزار لحظ المقل. وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى لي، فكم فكم تيمني غزيل عقيقلي، قطفته بوجنة من لثم ورد الخجل.